Barka da zuwa, yara masu sauraro da koyo. A yau na kawo muku wani labari. Labarin nan yana da muhimmanci sosai. Ina so ku natsu ku ji kalmomin da za na gaya muku a cikin labarin nan. Ni ce Haske. Akwai wata yarinya mai suna Afra. Afra yarinya ne mai kyau sosai, amma tana da wani hali da yana da muni sosai. Za ku rasa me ke damunta a saman kanta, ba wanda ya sani, amma ba ta ganin mutane da daraja. Damuwanta kenan. A haka tana yi da mutane har masu aikinta, masu aiki a gidansu. Duk lokacin da aka kawo mata abinci, ba ta ce a kawo ba, ya zama damuwa. Za ta ce, "Ke wannan ki tashi mun, kina wari, ya ke ne za ki kawo mun abinci?" A haka kowa yake bin Afra a cikin haƙuri da hankali. Don halinta ɗin nan har mutanen waje duka sun waye ta. Za su ce, "Ai waccan nan yarinyar ne, a wannan halinta ba ta da shi mai kyau." Sai wata rana tana dawowa daga makaranta, sai ga wasu yara suka ce, "Ai ho, wancan ba Afra ba? Afra ne mai kallon mutane ba daraja, tana ganin mutane ba su da amfani? Ai bari yau za mu koya mata wani abu." Sai suka zo kusa suka ce, "O, ke ne ake kiranki Afra ko? Ke ne ba kya son ganin mutane da daraja ko?" Sai ta ce, "Me na yi? Me kuke nema? Me kuke so?" Sai suka ce, "Ba abin da muke so, amma kawai a yau za mu koya miki inda ya kamata ki daraja mutane. Abin da za mu yi miki, za ki koya daga cikin shi." Sai suka fara dukanta, suka duke ta. Tana, "Wayyo, wayyo, wa zai taimake ni? Wayyo, wani ya zo ya taimake ni, wayyo," tana kuka. Amma don halin da take da shi, da take nuna ma mutane, ba wanda yake so ya zo ya taimake ta. A hakan yaran nan suka duki Afra, sai ga 'yar aikinsu ta zo. Ta ce, "Don Allah ku taimake ni, ku ƙyale ta. Don Allah ku ƙyale ta, me ta yi muku?" Sai suka ce, "Ke, kar ki shigo wani tsakaninmu. Wacan nan ita ba ta ba ma mutane daraja. A haka a yau za mu koya mata, yana da kyau ta koya ta duba mutane da daraja." A haka sai ta ci gaba roƙo, ta ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe ta." A hakan ne suka ji magananta, sai suka ƙyale Afra. Afra kuma jikinta da datti, ta yi kuka har ta gaji, tana ba ta ma san ko me za ta gaya mata ba. Tana cikin kuka dai, sai yarinyar ta taimake ta ta tashi. Sai ta kai ta gida, sai ta ce, "Ayya, tun ɗazun ban yi miki magana ba, domin na rasa ko me zan gaya miki. Amma abin da zan gaya miki shine gaskiya kin ceci rayuwata. Na gode. Ai ban san wai haka ne ba. Ban san wai haka nake yi ma mutane, mutane suke jin shi a jikinsu ba." Sai ta ce, "Oh, aina, ai ya kamata ki koya. A fatan wannan ya koya miki wai ya kamata ki dinga daraja mutane." Sai ta ce, "Gaskiya na koya. Na koya wani abu yau. Daga yau ba za na ƙara ɗaga hanci ma kowa ba. Idan na ga mutane, zan gansu da daraja." Tun a lokacin suka zama ƙawaye da 'yar aikinsu ɗin nan, suka ci gaba da abokantakansu a cikin jin daɗi da koyi. To, fatan yara, kun gane abin da nake gaya muku. Yana da kyau ku dinga daraja mutane. Ko ma waye ne, ko yana nan babba, ko yana nan ƙarami. Ku koya ku dinga daraja mutane. Sai wani lokaci Zan dawo muku da wani labari mai muhimmanci. Na gode.